Rih. Aka ce idan ka ga, kamar da malaman balaga ke faɗa, idan ka ga ar-rih da mufrad a cikin Alƙur'ani, to za ka ga iska ne na azaba. Birihin sarsarin atiya, abinda Allah ya halaka Adawa da abin nan Samudawa. Amma in ka ga riyah da jam'i, to ruwa ne na abin nan, iska ne na rahama. Don shi ne a nan Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Ubangiji da ya kamata mai tuntuni mu gane, shine mu gane cewa Allah fa shi ya aiko da iska daban-daban, mubashiratin, waɗanda suke ba da bushara, bushara ta samun ni'ima. Wannan iska ba irin iskan nan da aka aiko ma Adawa ba, iska ne na rahama, domin ya iskan nan ta yi barbara da a giragizai, giragizan da suka zama haka nan iska ba komai a cikinsu. Idan wannan iska ta zo sai ta barbara, sai ya zama sun samu wani sinadari wanda zai zama zai haifar da ruwa da ikon Allah. Allah ce wali ziqakum min rahmati, kuma ta haka Allah sai ya ɗanɗana muku cikin rahamar shi na giragizai su sauko da ruwa, gulabe da tekuna su ciku, su cika, wali tajriyal fulk, sai jirgin ruwa ta gudana a cikin ruwa. Nan sai ruwa ya isa, ya ƙulƙula da yawa, ya zama yana da yawa, sannan jirgin ruwa za ta iya abin nan, waton za ta iya gudana. Allah ce wali ziqakum min rahmati, Allah ya dandana muku daga rahamar shi, wali tajriyal fulka bi amri, haka kuma jirgin ruwa su gudana a gulabe da al'amarin Allah. Wali tabtagu, ta haka sai ku nemi min fadlihi, daga rahamar shi, daga falalar Allah, sai ruwa ya sauka, mutane a yi shuka, a samu arziki, ƙasa ta ni'imta, shuka ta yi yabanya, a mai shuka ya shuka, a samu arziki daban-daban. Wala allakum, ko cewa za ku yi tuntuni ku gano wannan ni'ima da Allah ya muku, tashkuru da sai ku yi godiya da Allah. Dan tukuici na ni'imar da Allah ya muna shine mu gode mashi. Allah ya ce wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. In nayi muku ni'ima kuka gode min, Allah ce sai in ƙara muku. Amma lokacin da kuka kafirce, kuka ƙi yin godiya akan ni'imar da na yi muku, Allah ce ku sani fa azabata tana da tsanani. To mun ji wannan. Har wa yau Allah Maɗaukakin sarki bayan ya kawo waɗannan ayoyi da yawa, sai ya tuna muna ga al'ummomi abin da ya faru baya. Me Allah ya ce?
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
ما شاء الله. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa mun aiko kafin ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun aiko manzanni daban-daban, rusulan, manzanni Allah dai san yawansu. Minhum man qasasna alayka wa minhum lam naqsushum alayk. Allah a cikin wata aya ce akwai da yawa waɗanda muka ambata maka, kamar waɗannan manzannin guda 25 da suka zo a cikin Alƙur'ani. Wa minhum man lam naqsushum alayk, akwai waɗanda ma ba mu ambata maka ba. Don haka annabawan Allah da manzanni Allah ɗaya sai yawansu. Cewa 333 ne da 313 ko manzanni 4,000 ne da wani abu, wannan Allah kawai ya sani. Allah ce Mun aiko su zuwa ga mutanensu, faja'uhum bil bayyinat, sai suka zo ma manzannin nan bil bayyinati, ai suka zo ma mutanensu su manzannin da ayoyi daban-daban. Akwai waɗanda aka aiko ma mu'ujizoji irin Annabi Musa, mu'ujiza ta sanda, mu'ujiza ta magana da Allah. Annabi Isa yana tada matacce da ikon Allah, yana warkar da makaho, yana warkar da kuturu, duka da ikon Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce duka suka zo musu da abin nan ayoyi daban-daban. Me ya faru? Sai ba su bi su ba, ba su yi biyayya ga Allah ba, suka fanɗare. Allah ce fantaqamna minhum, sai muka yi ramuwar gayya gare su, muka kama su. Fantaqamna, muka yi ramuwar gayya, minal ladina ajramu, daga waɗanda suka yi ijrami, suka yi act of criminality, suka yi laifi, shine ijram. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'min. Allah ya ce hakki ne akan mu wanda muka wajabta mu kanmu. Dama ce, hakki ne wanda Allah ya sanya maka shi, duk da cewa babu wani abu da yake wajibi akan Allah, amma Allah ya ce waton intiƙami ga mujrimai hakki ne ga Allah wanda ya samu kanshi na ya zama kamar wajibi ne ga Allah ya yi shi. Don haka me yake nuna muna? Kamar da ya zo a cikin hadis, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laifuffuka guda biyu Allah baya ƙyale su sai yayi ramo su tun a nan duniya, shine zalunci da saba ma iyaye. Don haka wajibi ne ga Allah duk wanda ya ijrami, Allah ya ce haqqan alaina, haƙƙi ne gare mu, nasrul mu'minina, mu taimakin mu'minai a gaskiya ta yi halinta mu ga domin a yi ramuwar gayya, gaskiya ta bayyana. Idan muka duba annabawa duka azabar da suka sha da wahalar da suka sha ga mutanensu, a ƙarshe mi zai zo ya faru? A ƙarshe dai ja alhaq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Don haka idan gaskiya ta zo, ƙarya za ta bishe, za ta bice, za ta gudu. To don haka a ƙarshe duka za ka ga manzannin Allah su za su ci nasara. Mu duba Annabi Musa, a ƙarshe duk zaluncin Fir'auna, wa ya ci nasara? Allah ya nutsar da Fir'auna da mutanen shi, Annabi Musa ya ci nasara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu azabar da ba a gwada mai a garin Makka ba, amma a ƙarshe aka yi fatahu Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin sannan yayi hijira, aka tsaye da daula islamiyya a Madina. A ƙarshe musulunci ya ci abin nan, ya ci nasara. Na'am.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Na'am.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Allahu akbar. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. الله أكبر. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da Waton zana ayoyi daban-daban, mentioning ɗin ayoyi daban-daban, ko cewa bayan Allah za su lura su gane ni'imomi da Allah ya yi musu, ni'imomi al-zahira wal batina, bayyanannu da boyayyu. Allah ya ce Allahu allazi yursilu riyaha, Allah shine wanda ya saukar da iska ɗin nan, wannan iska waccan ta rahama da muka faɗa a ayar da ta gabata. Fatusiru sahaban, sai ta tunkuɗa giragizai. Idan ta samu giragizan nan, za ta same su bakararru waɗanda ba su da, waton ba su da wani sinadari na fitar da ruwa. Idan iskan ya zo, sai ya busa su cikin ikon Allah. Fa yabsutuhu fis sama, sai ya warware waɗannan giragizan, sai su watsu a sama. Bayan sun tashi daga ƙasa, sai su wawwatsu a sararin samaniya. Kaifa ya sha, a yadda Allah ya so. Wannan wani iko ne na Allah. Ko ɗan geography da suke cewa ana hasashen cewa za a samu ruwa misalin ƙarfe kaza, hasashe suke cewa, ba cewa suka yi tabbas ba. Dan in Allah ya so wannan process ɗin sai ya zo, kuma Allah idan ya ga dama sai ya watsa abin. Don Allah ya nuna maka shi yake da iko. Don haka fayabsutuhu fis sama'i kaifa yasha, yadda Allah ya so. Wa yaj'aluhu kisafan, sai wannan iska idan ya zo, sai ya sanya wannan girgizan sai ya kasance mai waton duhu, mai kaushi, wanda bayan an iska ta yi barbar shi ya zama yana ɗauke da ruwa. Nan a lokacin giragizan ba su ɗauke da ruwa. Lokacin da Allah ya zo ruwan, ya izo iska, sai ya zama ruwa ya shiga. Don haka giragizan sai su cika da ruwa maƙil, sai su zama kisafan mai nauyi, sahin, ya zama mai nauyi. Me zai faru? Allah Maɗaukakin sarki ya ce a waj'alhu kisafan fataral wadaqa, sai ka ga ruwa na sauka kaɗan kaɗan, ya kharuju min khilalihi, yana fita daga tsatsaki daga cikin wannan giragizan. Allah Maɗaukakin sarki cikin hikima ce bai saka wannan girgizan ya saukar da ruwa gaba ɗaya ba. Da ya sauko gaba ɗaya, da ya sauko a matsayin ƙanƙarar shi, idan ya faɗo, kun ga bai zama ruwan ni'ima ba, sai ya zama ruwan azaba. In ya faɗo akan saman rufin kwanon mutane, sai ya fasa kwanon mutane. Idan ya faɗo a saman gilashi na motar mutane, sai ya fasa gilashi. Mun ga wasu wurare abubuwan da ya faru da Allah ya so ya saukar da azaba. Amma cikin hikima ta Allah, irin wannan falalen abin nan kankara, sai Allah ya sanya ta zo ta wawwatse, ta sauko, ta zama ruwa, ta narke. Da Allah ya sauko da wannan, sai ya zama azaba kuma. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, in Allah ya ce idan wannan ruwan ya samu wanda abin da ya so daga cikin bayan shi, sawa'an gona ce ta mutane, ko gidaje ne na mutane, ko gulabe ne, ko rafuka ne, yadda Allah ya so, ko saman duwatsu ne, duka dai bayan Allah ne. Babu wani abu wanda ruwan nan wanda zai sauka da ba ibadihi ba ne, bayan Allah. Saboda kowa bayan Allah ne, da dabbobin, da itace, da gonakai, da rafuka, da gulabe, da teku, dukkansu bayan Allah ne. Don haka duk inda Allah ya saukar da ruwan nan akan bayan shi ya sauka, kuma rahama ce gare su. Idahum yastawshirun, sai kaga bayi ana bushara, ana jin daɗi, ruwa ya sauka, sai magana kuma shuka. Wa in kanu min qablu, duk da cewa kafin ruwan ya sauka, min qabla an yunazzala alaihim, kafin a saukan musu da wannan ruwan, min qablihi, kafin wannan ruwan, la mublisina, sun ɗebe ƙauna. Ana ganin wannan shekara fa fari ya sauka, lalle za a ci wuya. Amma cikin rahama ta Allah, bayan an ɗebe ƙauna, Sai Allah ya saukar da ruwa, sai ya zama kamar ba a yi ba. Allah ce fanzur ila athar rahmatillah. Ya ku jama'a, ya ku masu tuntuni da tunani, ku duba kwafaife, athar, alamu na rahama Allah daban-daban. Yanzu ko a nan ɗaya ka duba na saukar da ruwa bayan halittar kanka da Allah saukar, kawai saukar da ruwan sama ɗin nan wata alamu ne da ya kamata ka gane Ubangiji, ka gode ma Allah akan ni'imar shi. To ka duba wannan alamomi na rahama Allah, kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, irin yadda Allah yake raya ƙasa bayan ta mutu. Yes, ta mutu, dan a can ta zama fako, babu alamun wani abu wanda zai iya fita da mai amfani. Ko kai ba ka fara tafiya ka zuba iri a cikin a wannan ƙasar wadda matatta ce, amma lokacin da ruwan sama ya sauka, sinadarai ba ruwa ya sauka da wasu sinadarai da Allah ya saka wanda zai raya ƙasa ta samu taki ya sauka. Allah ce inna zalika la muhyil mauta. Kamar dai da kuka ga haka Allah ya raya ƙasa bayan mutuwarta, to haka dai Allah zai tada matattu. Ina waɗanda suke musun cewa Allah za'ama allazina kafaru allan yub'asu, waɗanda suka kafirta suna riya cewa wai ba za a tada su ba. Don haka kamar da kuka ga haka Allah ya tada matattar ƙasa, to haka su ma matattun mutane su ma haka Allah zai tada su. Allah yana buga wannan misali domin abubuwa na hankali Allah Maɗaukakin sarki ya sa su a fili ka iya ganewa a kusanto da tunanin mutane. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Komai da ka sani duniya, komai da ka sani a duniya mai sauƙi ne ga Allah, babu abin da ya buwaye Allah. Na'am.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Wala in arsalna rihan fara'ahu musfarran ladhallu min ba'dihi yakfurun. Allah ya ce da mun saukar da iska. To kun ga na gaya muku can riya iska na rahama, amma nan da ya zama iska na azaba sai Allah ya ambace shi da singular. Wani balaga ce jama'a. Kamar idan ka ga almatar cikin Alƙur'ani aka ce ruwa ne na azaba, amma in ka ga algaif ruwa ne na rahama. Don haka a nan wasu malamai ma sun tafi akan cewa babu mutaradif a cikin Alƙur'ani, babu synonyms a cikin Alƙur'ani. Duk kalmar da ka gani a cikin Alƙur'ani tana da independent meaning ɗinta, tana da ma'anarta tsayayya, sai dai wata kalma ta yi kusa da wata. Amma idan ka duba tarkibin da balaga ta Alƙur'ani, kowace kalma tana da mi, tana da tata ma'ana. Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ce wala in arsalna rihan, in kuma muka saukar da iska na azaba, fara'au suka gani abin nan iskan ko shukar su, mun gane ko jama'a ko, suka ga lalle ta musfarran ta yi yalo, ta yi fatse-fatse, ma'ana ta fara yankwanewa za ta mutu saboda iska ya buge ta, iska wanda ke busar da shuka ta mutu. Lazallu min ba'di yakfurun, sai kaga kuma sun gushe suna mi, suna butulce ma Ubangiji, sun manta da waccan ni'ima da Allah ya musu. Kuma haka ɗan adam yake, in Allah ya an shekara 10 ko shekara 100 mutum yana cikin ni'ima, dan wani fitina, wani dan jarabawa ta same shi ta ɗan ƙanƙanin lokaci, gaba ɗaya zai manta da can shekarun duk da an kai yana cikin lafiya. Dan wannan kwanakin da Allah ya jarabce shi da azaba, ya jarabce shi da rashin lafiya, sai ya zo yana wa Allah mutunci, yana ganin me yasa shi, me yasa shi. To haka dan adam yake. Can duk ruwan da aka yi shekara da shekaru yana samun amfanin gona, bai gode ma Allah ba. Yanzu Allah ya jarabce shi da fari, iska ya zo ya buge shukar ta, abin nan ta mutu, to sai ya zo yana kafirce ma Ubangiji. To haka Allah, haka ɗan adam yake, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Na'am.
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Allah madaukakin sarki ya ce fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin. Ya Rasulullah, kai haƙuri, wannan wa'azin da kake musu kana ganin kamar idanun kunnuwan su toshe yake, haka al'amarin yake. Duk yadda kai ka ji yadda wanda ya mutu magana ba zai iya jin ka ba, dan ya riga ya mutu. Ai wanda ke jin magana wanda yake raye. Wala tusmi'u summa, haka nan wanda yake kurma bebe ba za ka iya jiyar da shi ba, in ko makoshinka na hujewa ba zai ji ba. To su ma misali ne aka ba da da waɗanda lahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba su amfani da su wajen ji, don haka kamar kurame suke. Ba za ka iya je da wannan kuramen ba addu'a a kira, duk yadda ka kwala kira gare su ba zai ji ba. Musamman idza wallaw mudbirin, ga kurumci, ga abin nan mutum kurma, sannan kuma ya ma juya yana tafiya. Ka san kurma da a ce yana gaban ka kana ganin shi yana ganin ka, in kai mai magana ko bai ji ba, kila in kana magana zai iya gano magana kake yi. Akwai ma kuramen da za su duba ta bakin ka su iya ganuwa, ko kuma in yana kallon ka kai mashi kurmanci ta hannu ya gane da ishara. To shi wannan kurma ne, sannan ƙare da ƙarau kuma ya juya bai ko ganin ka, sai yaya? To haka waɗannan suke, duhu cikin duhu, ga duhun kurunci, ga duhun kafirci, ga kuma duhun kiyawa na girman kai. To haka suke, kamar kurma ne wanda baya ji kuma ya juya, duk yadda ka buɗe ka kwala mai kira aikin banza. Wama anta
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Masha Allah. Wama anta bihadi al-ummi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Ya Rasulullah, haka ba za ka iya shiryar da wanda yake makaho ba. Duk yadda kai kawa makaho misali ka ce ya binan ya binan, ba zai iya ba, sai dai in Allah ya sada ma hanyar shi ce. Bacewa duk da yayi ka abin nan ka faɗa mashi ba za ka iya ba. To su ma makafi ne, lahum a'yunun la yubsiruna biha, kamar da Allah ambata a cikin suratul A'raf. Suna da idanu amma ba su kallo da idanun, idanun ba su yi musu amfani. Shine Allah yake cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika al-yawma tunsa. Don haka duk wanda ya makabce ma ayoyin Allah a gobe kiyama, nan ba ya makabce ba, yana ji ya ƙi gani, to a ranar lahira Allah makaho zai tare shi. In ya tashi makaho ya ce ya rabbi, rabbi lima hashartani a'ma, ya Allah ina gani kuma yanzu an zo lahira kowa yana gani abubuwan da ke faruwa, an tada ni makaho. Allah ce kazalika atatka ayatuna, haka ayoyin mu suka zo maka a gidan duniya, fa nasita, sai kan manta da su kamar ba abin nan, fa kazalika al-yawma tunsa. Don haka kai ma an manta da kai yau. Ni'imar da aka yi maka ta gani ba kai amfani da ganin nan baka gode ma Allah ba, sai Allah ya anshe wannan, sai yadda kai wannan aljaza'u min jinsil amal, tikto tak kenan, shine aljaza'u min jinsil amal. Wanda kake iya jiyasuwa kawai illa man yu'minu bi ayatina, shine wanda yake imani da ayoyi na, fahim muslimuna, wanda suka kasance musulmi, wanda yake musulmi. Amma kafiri wanda ya fanɗare duk da kai aikin banza ne ya Rasulullah, kai haƙuri ka ƙyale su. Fatar Allah ya samu dace. Da yake ba mu fara da cikin lokaci ba, za mu dakata a nan. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.